Ya ci abinci tare da kai, mana kar ya zo ya musharaka cikin, wato cikin abin da kake da shi. Hakan shi yake gudanar da rayuwanka, shi yake arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar, duk Allah shi ne. Asalul iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai ta yi wannan ruwan, ba Allah ba. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku maraba da wannan shiri da muke gabatar da shi a cikin wannan wata mai albarka, wanda yake ɗauke da taken Ta'al Nu'minu Sa'a, shiri da muke tattaunawa akan matsaloli na imani da ayyuka na imani waɗanda idan muka aikata su, muka tsaya da su, insha Allahu muna fatan samun rabo da alkhairi a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. A baya mun tattauna akan matsaloli daban-daban da wasu daga cikin ayyuka na imani, waɗanda wato duka ayyukan na imani wanda da su imani yake cika. To a shirinmu na yau ma insha Allahu za mu yi magana ne akan wani abu da shi ma na daga cikin ayyuka na imani, wato shine nasiha, kamar yadda ya zo cikin hadithi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cikin hadithin da Imam Muslim ya rawaito shi daga Tamimu Dari rahimahullah, daga Tamimu Dari radiyallahu anhu, yake cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addinun nasiha, lallai addini nasiha ne, addini nasiha ne. Ya ce ƙulna liman, sai muka ce nasiha gawa ya Rasulallah? Sai ce lillahi wali kitabihi wali rasulihi wali a'immatil muslimina wa ammatihim. Duka addini ya ƙunshi, wato dukkan addini nasiha ne ga Allah Maɗaukakin Sarki da littafinsa da manzonsa da kuma shugabannin musulmai da kuma sauran gama garin musulmai, ma'ana sauran talakawa kenan waɗanda ba shugabanni ba. Wannan shine addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisi ya siffanta addini gaba ɗaya da nasiha. To lallai nasiha yana daga cikin ayyuka na imani, saboda kai gaba ɗaya ma addinin musulunci gaba ɗayansa nasiha ne. Kenan kamar ya zama kenan ashe imani gaba ɗayansa ma nasiha ne, tunda addini da imani duka wato hakikaninsu guda ne, hakikaninsu guda ne. To menene ma'anan wannan hadisi? Menene nasiha ga Allah Maɗaukakin Sarki? Menene nasiha ga littafin Allah Maɗaukakin Sarki? Nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shugabannin musulmai da kuma wato sauran gama garinsu. To shine sai wato Ibn Rajab Alhambali rahimahullah cikin wato littafinsa Jami'ul Ulumi wal Hikam yake bayanin, yake sharhin ma'anan wannan hadisi. Daga ciki yake cewa wa qad akhbara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam anna ad-dinan nasiha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa addinin nan nasiha ne. Yace fa hadha yadullu ala anna an-nasihata tashmalu khisal al-islam wal iman wal ihsan. Yace wannan yana nuni akan cewa kenan ashe nasiha ta ƙunshi dukkanin khisalul islami wal imani wal ihsan, dukkanin ayyukan nan, dukkanin waɗannan abubuwa da suka shafi na iya musulunci da imani Da ihsani, to dukansu nasiha ta ƙunshi wannan. Ma'ana allati zukirat fi hadisi Jibril, wanda aka ambata cikin hadisi Jibril. Idan ba mu manta ba, wancan hadisi da muka karanta shi, hadithu Jibril, mun karanta shi a baya, wanda a cikinsa mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da musulunci. Hadisin da al'imamu Muslim ya rawaito shi a yadda yake, duk da cewa Bukhari da Muslim suka rawaito shi, amma siyaƙin yadda Muslim ya rawaito shi shine wanda ya ambace su gaba ɗaya. Ya ambaci musulunci, khisalul Islami, ya ambaci khisalul imani, sannan ya ambaci khisalul ihsan. A cikin wannan hadisi din ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da wato musulunci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi labari cewa musulunci shine ka shaida babu wani abin bauta bisa cancanta sai Allah, kuma Annabi Muhammad Manzon Allah ne, kuma ka tsaye da sallah da ba da zakka da azumin watan Ramadan da aikin haji ga wanda ya samu iko. A nan sai ya ambata mana cewa musulunci yana da ayyuka guda biyar, wato abubuwa guda biyar su ne khisalul Islami. Sa'an nan kuma sai ya tambaye shi game da wato imani, ya ce ya ba shi labari game akan imani. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi labarin cewa imani shine ka yi imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar tashin alkiyama, kuma ka yi imani da kaddara na alkhairinsa da sharrinsa. Sai manzan Allah sallallahu ya ambaci abubuwa guda shida, sun zama kenan sun zama 11. To can kuma sai manzan Allah sallallahu sai mala'ika Jibril ya sake tambayansa game da ihsani. Shine sai yake cewa ihsani shine ka bauta ma Allah madaukakin sarki kamar kana ganinsa. Idan ba kasance kana ganinsa ba, to lallai shi yana ganinka, lallai shi yana ganinka. Wato wannan shine martaban ihsani, wato martaban muraqaba kenan. Mutum ya kai matsayin da yana bauta ma Allah madaukakin sarki, yana tunanin cewa lallai fa Allah yana ganinsa, Allah yana kula da dukkanin abun da yake yi. To don haka tunda wannan ƙarshe sai manzon Allah sallam bayan ya tafi, mala'ika Jibril ya tafi alaihi salam, sai manzon Allah suke cewa wannan Jibril ne ya zo muku domin ya zo ya karantar da ku. Fa hadha Jibrilu atakum yu'allimukum amra dinikum ko yu'allimukum dinakum. Wato wannan mala'ika Jibril ne ya zo ya don ya karantar da ku addininku. Don haka addini gaba ɗaya waɗannan abubuwa ɗin ne guda, waɗannan abubuwa guda uku ne, wato musulunci da imani da ihsani. Sa'an nan kuma dukkanin khisal ɗinsu, dukkanin ayyukan abubuwan da suke cikinsu, akwai guda biyar a cikin musulunci, akwai guda shida a cikin imani, ga kuma guda ɗaya a cikin ihsani. To waɗannan su ne khisal gaba ɗayansu, su ne addini. To don haka shine sai a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana addinin nasiha, addini gaba ɗaya nasiha ne. To shine sai yake cewa wa samma zalika kullahu dinan. A cikin wancan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan, ya kira wa'annan khisalul imani da khisalul Islami da khisalul ihsan duka sai kira shi da imani. To shi ma gaba ɗaya nasiha ya ƙunshi waɗannan khisal ɗin gaba ɗayansu, tun daman shi nasihan addini ne, ko addini nasiha ne, kamar yadda manzo Allah faɗa a nan. Shine ya ci gaba da cewa fa innan nusha lillahi yaqtadi al-qiyama bi ada'i wajibatihi ala akmali wujuhiha. Yace domin wato nasiha ga Allah madaukakin sarki shine mutum ya tsaya ya yi da'a din ma Allah madaukakin sarki a bisa cikakkiyar fiska ta da'a ma Allah din madaukakin sarki, a bisa fiska mafi cika mafi kamala. Shine ce wa huwa maqamul ihsan. Wannan ko shine maƙami na ihsani, wato mutum ya bauta ma Allah madaukakin sarki, ya ba da haƙoƙin Allah madaukakin sarki a bisa yadda ya kamata, ta fiskan da tafi kamata, tafi kamala, tafi cika. Don haka fala yakmulu an-nushu lillahi biduni dhalik. Mutum ba zai zama yayi nasiha ma Allah madaukakin sarki ba cikakken nasiha har sai ya aikata wannan, wato ya tashi ya tsaya Ya tsaya ya ba da dukkanin haƙoƙin Allah Maɗaukakin sarki da kuma abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta masa na ayyuka gaba ɗaya. Sa'an nan kuma hakan nan cikan wannan ba zai samu ba har sai ya zama ya aikata. Wala ya ta'atta zalika biduni kamalil mahabbati wajiba wal mustahabba. Kuma hakan ba zai samu cika ba har sai ya zama ya cika wato soyayyansa ga Allah Maɗaukakin sarki wacce take wajiba da mustahabbi. Don haka kenan wa yastalzimu zalika al-ijtihadu fi taqarrubu ilayhi bi nawafil ta'ati. Don haka wannan kenan yana hukunta dole sai mutum ya yi ƙoƙari wajen samun kusaci ga Allah Maɗaukakin sarki da aikata ayyukan nafila ala hadha alwajh wa tarkul muharramat wal makruhat, da kuma barin ayyuka na haramun da kuma abubuwa na makaruhai ala hadha alwajh aidan, shi ma ta wannan fiska din. Don haka a taƙaice abin da yake so ya nuna mana shine me? Wato nasiha ga Allah Maɗaukakin sarki yana hukunta ba da haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki gaba ɗaya, kuma ta fiskan da tafi cika tafi dacewa. Wannan kuma shi yake gwada lalle mutum sai ya cika soyayyansa ga Allah Maɗaukakin sarki ta wajibi da kuma ta mustahabbi. Don haka wannan shine wajahin cewa me? Addini nasiha ne. Wato ya ƙunshi nasiha ce gaba ɗayan addini, gaba ɗayansa nasiha ne. Daga cikin malamai da suka yi bayani akan wato bayani mai gamsarwa game da wannan hadisi, cikakken bayani inda suka yi bayanin menene ma'anan nasiha ga Allah Maɗaukakin sarki, menene ma'anan nasiha ga littafin Allah, menene nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma shugabannin musulmai da wato gama garinsu, shine wato Muhammad bin Nasr al-Marwazi rahimahullah a cikin littafinsa Ta'zimu Qadri Salah. A ciki yayi bayanin haƙiƙanin ma'anan wannan hadisi, inda ya bayanin wato ma'anan nasiha ga kowanne daga cikin waɗannan abubuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, inda yake cewa qala ba'du ahli al-ilmi jima'u tafsirin nasiha huwa inayatul qalbi lil mansuhi lahu. Wato nasiha shine tafsirin nasiha shine inayatul qalb, wato kulawar zuciya, lil mansuhi lahu, ga wanda ake masa nasihar. Misali, addinin nasiha lillahi, addini nasiha ne ga Allah Maɗaukakin sarki. To ma'ananta shine me? Inayatul qalbi, a samu kulawan zuciya, zuciya gaba ɗaya ta zama ta kula da Allah Maɗaukakin sarki, zuciya ta zama zuciya ce mai koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki gaba ɗaya, ta yadda gaba ɗaya zuciya tana son Allah Maɗaukakin sarki, tana dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki, tana son Allah Maɗaukakin sarki, tana jin tsoronsa, tana raja'insa, tana kuma wato yi masa ikhlasi wajen dukkanin ayyuka na ibada. Don haka ce a zuciya dai gaba ɗaya ta koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Yake cewa wahiya ala wajhain, ita nasihan nan nau'i biyu ne, ahaduha fardun wal akhar nafila. Ɗaya daga cikin nau'i na farko farilla ne, ɗaya nau'in kuma nafila ne, ɗaya nau'in nafila ne. Shine ya ce fan nasihatul muftarida lillahi hiya shiddatul inaya min an-nasih bittiba'i mahabbatillahi fi ada'i maftaradahu alaihi. Yake cewa nasiha wacce aka farlanta ta ga bawa, ta zama wajiba ne, farilla ce ga bawa, shine shi bawa wanda yake nasiha ɗin ga Allah Maɗaukakin sarki shine ya zama yana da cikakkiyar kula ta wajen bin wato son Allah Maɗaukakin sarki a wajen ba da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta masa, wajen wato aikata ayyukan da Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta ma bawa. Idan bawa ya zama ya ba da kulawa ga Allah Maɗaukakin sarki Ya ba da kulawa ga dokokin Allah Maɗaukakin Sarki, ya ba da kulawa ga ɗa'a ma Allah Maɗaukakin Sarki. Dukkan abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da aikata na wajibi, to ya yi ƙoƙari ya zama mai kula wajen aikata waɗannan ayyuka na wajibi. To lallai sai ya zama ya ba da wannan nasiha ta wannan ɓangare ɗin. Sa'an nan wa mujanabatu ma harrama Allahu, da kuma nisantan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana. Don haka kenan nisantan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta na ayyukan haramun, to duka yana daga cikin nasiha. Mutum ya nisanci ayyuka na haramun gaba ɗaya, manya-manya da ƙanana. Ayyuka na haramun, misali Allah Maɗaukakin Sarki ya hana mu yin zina, Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta yin sata, Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta yin zalunci, Allah Maɗaukakin Sarki ya hana shan giya da abin da ke hukuncinta, Allah Maɗaukakin Sarki ya hana ƙarya, Allah Maɗaukakin Sarki ya hana zub da jini, Allah Maɗaukakin Sarki ya hana ha'inci, Allah Maɗaukakin Sarki ya hana cin amana, Allah Maɗaukakin Sarki ya hana wato ƙazafi, Allah Maɗaukakin Sarki ya hana, akwai abubuwa daban-daban ayyuka waɗanda suke duk Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta su. To don haka wato kiyaye Allah Maɗaukakin Sarki, kula da Allah Maɗaukakin Sarki a wannan babi tun da farilla ne, to lallai wannan ita ce nasiha ta farilla kenan. Mutum in ya zama ya ba da abubuwan da Allah ya farlanta masa ya aikata, sa'an nan kuma ya nisanci abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana. To wannan ta ɓangare, wannan fiska ta farko kenan. Akwai kuma fiska ta biyu, ita ce wato nasihar da ta zamo wato ta nafila ce. Shine ya ci gaba da cewa amman nasihatu allati hiya nafilatun fa hiya itharu mahabbatihi ala mahabbati nafsihi. Amma ita wannan nasiha da wacce ta zama ita nafila ce, ita ce mutum ya rinka ya ji ya samu ya kai matsayin da zai iya fifita, wato ya fifita abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so akan abin da shi yake so. Ta yadda zai zo yana buƙatan kaza, yana buƙatan kaza, alhali kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana son kishiyansa ne, ko in ce saɓaninsa, to sai ya bar nasa ya bi na Allah Maɗaukakin Sarki. Wa zalika an ya'rida amrani ahaduhuma li nafsihi wal akhar li rabbih. Misali, ta yadda misali abubuwa guda biyu za su bijiro masa, ɗaya zaɓinsa ne, ɗaya kuma na Allah ne maɗaukakin sarki, amma sai ya gabatar da na Allah Maɗaukakin sarki. Fa yabda'u bima kana li rabbih wa yu'akhiru ma kana li nafsihi. Sai ya gabatar da na Allah Maɗaukakin sarki ya kuma jinkirta nasa. Wannan yana daga cikin wato abin da yake nuna cewa nasiha ga Allah kenan maɗaukakin sarki. Duk lokacin da bawa ya zama ya tashi yana aikata abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta masa, sa'an nan yana nisanta abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta, to sa'an nan kuma har ya samu daman, wato bayan ya cika wancan, har ya samu fiska ta biyu, wato nasiha ta nafila, ta yadda yana iya fifita abin da Allah yake so akan abin da shi yake so, to wannan sai zama yayi nasiha ga Allah kenan maɗaukakin sarki. Don haka wannan shine ma'anan tafsirin wannan shi nasiha ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sa'an nan kuma kai ko da ma ya kai ba zai iya aikata wannan aiki na ibadan ba, to a zuciyansa yana jin cewa yana da niyyan da ya samu dama da ya aikata, da ya samu dama da ya aikata. Misali kamar wanda wani uzuri na rashin lafiya ya tsare shi daga bauta ma Allah Maɗaukakin Sarki da bin umarninsa, to a nan yana da burin cewa da a ce yana da lafiya da ya aikata wannan abin da Allah ɗin maɗaukakin sarki ya ɗora masa. Kuma yana da a shirye yake cewa duk lokacin da duk wannan uzuri ya kau, to.
Zai bauta ma Allah, zai yi da'a ma Allah madaukakin sarki, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa laysa ala du'afa'i wala ala al-marada wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idha nasahu lillahi wa rasulihi ma alal muhsinina min sabil. Allah madaukakin sarki ke cewa babu wani laifi akan addu'afa, masu rauni da kuma marasa lafiya da waɗanda ba su da abin da za su iya ciyarwa da shi. Sai Allah ya ce idza nasahu lillahi wa rasulihi, idan sun yi nasiha ga Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana idan duk da cewa ba su da hali, to amma suna jin cewa duk suna da niyyar aikata wannan aiki din, uzuri ne ya hana su. To don haka da a ce sun samu dama da sun aikata, da a ce sun samu dama da sun aikata. To don haka sai ya zama lallai su ma sai Allah maɗaukakin sarki sai ya siffanta su da muhsinin, duk da cewa uzuri ya hana su yin aiki, to amma a zuciyansu akwai niyyan cewa suna so za su aikata wannan aiki din saboda da'a ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Sa'an nan kuma suna burin cewa duk lokacin da Allah ya gusar musu da wannan uzuri da ya hana su, to lallai da za su aikata wannan aiki din. Don haka shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya kira su da muhsinina, saboda me? Sun yi nasiha ma Allah Maɗaukakin sarki da zukatansu lokacin da wani uzurin da ya hana su jihadi wato ya zo musu, imma a dalilin rauni ko rashin lafiya ko kuma a dalilin ba su da abin da za su iya zuwa da shi yaƙi ɗin. To don haka a taƙaice wannan yana gwada mana kenan ashe dukkanin aikin duk babu lokacin da za a ce bawa zai rabu da nasiha ga Allah Maɗaukakin sarki. A kowane hali bawa ya samu kansa dole sai ya yi nasiha ga Allah Maɗaukakin sarki. In yana halin lafiya da halin kasancewa cikin wato ƙoshin lafiya, lallai wajibi ne ya zama ya yi ɗa'a ma Allah Maɗaukakin sarki, ya aikata dukkan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta, ya nisanci kuma dukkan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. In ya samu dama ya kai ƙololuwan nasiha ta yadda har nasiha ta nafila yana yi, wato yana fifita abin da Allah yake so akan abin da shi ransa yake so, to lallai wannan sai zama ya gama ba da wato ya gama yin nasiha ga Allah Maɗaukakin sarki. Sa'annan kuma koda kuma ya zama yana da uzuri, to lallai ya zama dole a zuciyansa akwai niyyan da ya samu dama da ya yi wannan nasiha ɗin, da ya samu dama da ya yi wannan ibada ma Allah Maɗaukakin sarki ɗin. To sai ya zama a wannan halin ma niyyan nan da ya yi a zuciyansa lallai nasiha ne ga Allah Maɗaukakin sarki. To haka kuma wato nasiha ga littafin Allah Maɗaukakin sarki. Nasiha ga littafin Allah Maɗaukakin sarki shine mutum ya yi imani da shi, ya yi imani da cewa littafin Allah ne maɗaukakin sarki, Allah ne ya saukar da shi shirya ga bayi. Sa'an nan kuma maganan Allah ne maɗaukakin sarki, a cikinsa akwai dukkan bayanin gaskiya da bayanin shirya. Sa'an nan kuma bawa ya yi ƙoƙarin karanta shi, ya yi ƙoƙarin tadabburinsa, ya karanta shi yana tadabburinsa, yana fahimtar abin da ke cikinsa, yana kuma ƙoƙarin yin aiki da shi. Wannan shine nasiha ga littafin Allah Maɗaukakin sarki. Wajibi ne mu zama mun yi imani da Alƙur'ani, mu zama kuma muna karanta shi karanta wani tadabburi na fahimtar ma'anansa don yin aiki da shi. Wannan shine nasiha wanda yake zama wajibi ga wato littafin Allah Maɗaukakin sarki. Don haka wajibi ne mu zama muna tsananin son littafin Allah Maɗaukakin sarki ko muna girmama shi. Sa'an nan kuma muna yin imanin cewa maganan Allah ne maɗaukakin sarki, muna kuma iya ƙoƙarinmu wajen fahimtar wato ma'anansa domin mu yi aiki da shi. Amma ita kuma nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a halin rayuwarsa shine ƙoƙarin mutum ya iya ƙoƙari wajen yi masa ɗa'a, da kuma taimakonsa, da kuma taimaka masa, da kuma bashi dukiya. Ma'ana mutum ya yi bazalin dukiyarsa, ya yi aradun dukiyarsa, ya Rasulallah, cewa ga dukiya na duk abin da ake buƙata na bayar fi sabilillahi ayi. Wannan shine a halin yana raye kenan. Da kuma ƙoƙarin nuna rige-rige ko nuna gaggawa zuwa wajen nuna masa soyayya.
Mutum ya yi ƙoƙari kamar yadda sahabbai suka yi ta yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma bayan rasuwansa kuma shine ƙoƙarin neman sanin sunnarsa sallallahu alaihi wasallam, ƙoƙarin sanin sunnansa da sanin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da laddubansa da ɗabi'unsa da umarninsa da kuma tsayuwa wajen yi masa ɗa'a akan wannan umarni ɗin da lazimtarsa da kuma wato yin fushi da kau da kai ga duk wanda yake yin addini da wani abu wanda ba sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba. Wannan shine nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ita kuma nasiha ga shugabannin musulmai shine ta hanyar yi musu da'a, a yi musu da'a, sa'an nan kuma a yi ƙoƙarin nuna musu hanya, a yi musu da'a cikin da'a ma Allah Maɗaukakin sarki. Matuƙar in sun yi umarni da da'a ma Allah Maɗaukakin sarki, a yi musu da'a. Matuƙar in dai ba saɓon Allah Maɗaukakin sarki suka yi umarni da shi ba, lallai wajibi ne a yi musu da'a. Sa'an nan kuma a yi ƙoƙarin nuna musu hanya, a nuna musu hanyar dare, a rinka faɗakar da su, a rinka nuna musu hanyar dare, a yi ta ƙoƙarin nuna dukkan, a yi ta ƙoƙari wajen samar musu da hanyoyi don haɗa kan wato al'umma gaba ɗaya ƙarƙashin jagorancinsu, da kuma ƙin kar a samu rabuwa a cikin jagorancinsu, da kuma yi musu ɗa'a da yi musu biyayya, da kuma wato rashin fita, rashin yi musu tawaye, rashin yi musu tawaye. Duk wannan yana daga cikin me? Yana daga cikin nasiha ma shugabanni. Abu na ƙarshe shine nasiha ma wato sauran al'umma, ta yadda shine sauran musulmai gaba ɗaya musu nasiha shine a so musu alkhairi. Mutum ka so musu alkhairin da kake so ma kanka, ka ƙi musu sharrin da kake ƙi ma kanka. Sa'an nan kuma ka tausaya musu, ka ji kansu, ka taimaka musu, ka girmama babba a cikinsu, ka ji tausayin ƙarami a cikinsu, ka taya su baƙin ciki in abun baƙin ciki ya same su, ka taya su farin ciki in abun farin ciki ya same su. Sa'an nan kuma duk abin da ya zama zai cutar da addininsu ko duniyansu, to lallai ka yi ƙoƙarin wato taimaka musu wajen kawar da shi. Wannan shine nasiha. Sa'an nan kuma ka so musu alkhairi, ka faɗakar da su, ka abinan ɗinsu. Don haka wannan shine wato abin da ya shafi wato wannan ɗabi'a daga cikin ko hali daga cikin ayyuka na imani, wato na nasiha. Don haka a nan muke takaitawa insha Allahu, sai kuma wato halka ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Don jin tsoron karya ci abinci tare da kai, mana kar ya zo ya musharaka cikin wato cikin abin da kake da shi. Bukatanka shi ke gudanar da rayuwanka, shi ke arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar duk Allah shi ne. Asalul iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai ta yi wannan ruwan.